So barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na rubutu ɗazu akan abin da ya shafi Ethereum virtual machine. Wannan virtual machine ɗin, in kun duba za ku ga wannan post ɗin, zan aje link na wannan rubutun a comment section. Domin fahimtar bidiyo yana da kyau, dole sai ka fahimci wannan rubutun sannan za ka gane. So kamar yadda na bayyana, akwai EVM wallet, ma'ana wallet da suke amfani da suka zo da same architecture, ma'ana aka building ɗinsu in the same language. So wannan wallet ɗin, akwai different wallet wanda wasu daga cikin wannan wallet ɗin da EVM supported wallet, wanda specifically suna supporting wannan EVM chains ɗin ne, EVM networks. So example su ne irin su MetaMask. MetaMask is completely EVM supported chain. Iya coins ko tokens da suke under EVM ne MetaMask take supporting. Sannan kuma akwai wallet kamar irin su Trust Wallet, wanda ita kuma is a multi-chain wallet, ma'ana tana supporting EVM network, sannan kuma tana supporting non EVM compatible networks. So misali yanzu mun shiga, za mu iya dubawa a nan gurin. In mun duba, za mu shiga cikin wallet ɗinmu ta MetaMask, za mu ga cewa duk wani address da muka yi amfani da shi is the same. Misali mun ɗau yanzu Ethereum a nan gurin, in mun ɗau Ethereum mun shiga wajen receive, za mu ga cewa network da za mu yi amfani da shi wajen receiving wannan asset ɗin is the same network da za mu yi amfani da shi wajen sending wannan, wajen receiving address, wallet address da za mu yi amfani da shi wajen receiving coin da ke ƙarƙashin Ethereum shine the same wallet address da za mu yi amfani da shi idan misali mun je za mu ɗauki, za mu turo coins ɗin da ke kan BSC. Haka na the same coin za mu yi amfani da shi, the same address za mu yi amfani da shi wajen turo coins da suke under Avalanche, Optimism da sauransu. Duka wayannan da EVM networks wayanda they are supported in wannan wallet ɗin. Idan da a ce ba da non EVM, ba za mu taɓa ganin su a cikin wannan MetaMask ɗin ba. Haka za cewa tana supporting EVM da kuma non EVM networks. So misali yanzu mun shiga kamar Arbitrum. Arbitrum is an EVM compatible. Gashi nan zamu ga the same address ne. Haka na idan mun tafi, misali yanzu mun je kan Ethereum, in mun je kan Ethereum mun buɗe mun danna wajen receive, zamu ga cewa is the same address da ya bamu akan Arbitrum shine wannan address ɗin. Haka zalika idan mun ƙara shiga mun je mun buɗe BSC, ita ma zamu ga wannan address ɗin the same ne. So kaga da address guda ɗaya zamu iya turo duk wani coin da ke ƙarƙashin wannan blockchain, da zamu iya turo duk wani coin da yake EVM ne, EVM supported coin ne akan wannan network ne. Amma kuma idan zamu duba na Bitcoin, zamu ga different address ne. A nan gurin yanzu zamu ga cewa Bitcoin ba irin wannan bane. Haka zalika idan zamu duba misali yanzu, misali kamar mu tafi mu nemo Tron, ya ga Tron. So in mun shiga Tron, zamu ga cewa Tron is not EVM supported. Haka da zamu shiga Solana, duk zamu gani. So wannan shine a taƙaice bayani akan abin da ya shafi wannan wallet ɗin da kuma abin da ya shafi EVM. So domin fahimtar wannan, ina ƙara gaya muku cewa ku bibi wannan post ɗin da na yi domin fahimtar abin sosai. Thank you for watching, and if you enjoyed the video, share and like the video. Thank you.